Muna cikin ƙoshin lafiya. Sanin kanmu ne a yau majalisar mu ta mashawarta a Jamhuriyar Nijar ta gama zamanta a yau bayan ta kwashe kusan kwanaki 15 suna tattauna da muhawara da bawa shawarwari, wanda waɗannan shawarwarin da su za gwamnati za ta yi amfani don tafiyar da ƙasa. To, abin da ya ɗauki hankali na kuma nake son in yi ɗan bayani a kai shine kamar yadda na ga an ba wa wasu malamai muƙamai a wannan majalisa ta mashawarta. Menene muƙamin? Shine da aka ɗauko malamai na addini, malaman masu albarka da suka san addini, suka san al'umma, suke da kusanci ga al'umma, aka ba su wannan muƙami na a matsayin mashawarta ko kuma 'yan majalisa mashawarta. To, wasu na ganin ai bai kamata malamai su shiga wannan harka ta mulki ba, ko kuma ai su malamai ne, bai kamata su karɓi wannan muƙamai ba kasancewar su malamai. To, a maganar gaskiya, ni a fahimta ta da kuma ra'ayina shine ba laifi ba ne dan malamin addini ya amshi muƙami ko kuma ya karɓi muƙami ma a siyasa. Ba laifi ba ne. Kai asali ma zai iya kasance ma hakan shine ya fi kasancewar malamin addini na farko ya fi wanda ba malami ba ne. Kina maimakon mu ce ai malamai bai kamata su shiga harkar mulki ko siyasa ba, sai waɗanda ba malamai ba su kaɗai ke yi. To, me zai hana su malaman su ma mu ba su dama su ma su ba da tasu gudunmawa a matsayinsu na makusanta al'umma kuma a matsayinsu na malaman addini? Ina ganin ba wanda ya fi dacewa ya ba da shawara ko kuma ya tafiyar da al'amura fiye da masani wanda yake masani ne a addini, fiye da wanda yake shi ba masani ba ne a addini. Kenan malamai gaskiya ba su muƙamai ko su shiga siyasa ko mulki, matuƙar za su shiga da niyyar kawo gyara. A ganina ba laifi ba ne.